Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku a tsare-tsare ko rukunin tsarin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Sunana Umar Faruk Musa. Tare da ni a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar, Malam Nasiru Zaharuddin ne, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Ibrahim Dasuki na Kande, tsohon ministan watsa labarai a Najeriya kuma shugaban gidan talabijin da rediyo na Unity da ke Jos, da Umar El Faruk Ahmed na gidan rediyon Vision FM a Abuja. Malam Nasiru, mukaddashin shugaban 'yan sanda na Najeriya Usman Alkali Baba an rantsar da shi, kuma ya yi bayanai waɗanda ake ganin idan aka aiwatar suna da muhimmanci, kuma a shirye yake ya yi abubuwa na daidai ko ya ɗora waɗansu da ƙwaran daga inda ya karɓa. Amma kuma akwai waɗansu abubuwan da ake ganin cewa bai fito fili ya yi magana su ba, mu'amalar shi da hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sanda, da maganar shari'o'in da aka samu aka kai hukumar 'yan sanda a kotu, da irin rigingimu dai na cikin gida waɗanda ake ganin sun kawo tabo a irin nasarorin aikin da Ado Muhammad ya samu da yana safeto janar na 'yan sandan Najeriya. Amma a dunkule, ganin irin maganar da ya na cewa zai dora daga inda Adamu Muhammad ya aji, kuma ya nuna cewa shi ma yana cikin waɗansu abubuwan da aka yi, bai wai kau da kansa cewa baya da kasawa da aka gani ko da bai zama ɓangaren kasawa da ake gani na sha'anin tsaro akan a hannun Adamu Muhammad ba. Ya ka ɗauki jagorancin da zai yi?
To, ya nuna wato yana da yakana, kuma abubuwan da ya faɗa ɗin kaga ya yi wa shi Adamun shaida kyakkyawa kenan da cewa tare suka riƙe wannan abubuwan, kuma akwai shi a tsare a takarda abubuwan da suke so su yi, illa iyaka ba su tabbatar da shi ba ne a zahiri. Kuma tun da ya san irin abubuwan da suka shirya da ake so a yi, illa iyaka yanzu abin da yake buƙata shine a samu kayan aiki, a samu kuɗi waɗanda idan suka samu to za su iya mai da abubuwan nan da suka rubuta zahiri a yi su su yiwu. To, abu na biyu da ya kamata ya magana a kai, wanda tuni akwai doka a kanta, na irin 'yan sanda da ake kwasa ana ɗorawa manya-manyan mutane suna bin su. Wannan ma ya kamata a ce yanzu tun da ya shigo da zafi-zafin nan, kuma so ake a samu ma'aikata a cikin fili da suke wannan yaƙi, to a janye wa manyan mutane a 'yan sanda da suke bin su koyaushe, a tura su filin daga su je su ma su taimaka 'yan uwansu da suke waɗannan abubuwa domin a kwantar da wannan tarzoman, domin kare ɗan sanda guda biyar yana kare mutum ɗaya, alhali ga mutane miliyoyi can a daji suna ta wahala. Waɗannan guda biyar biyar ɗin idan aka tattaro su, to za su iya taimakawa wajen rage wannan abubuwan da suke faruwa ga mutane a Najeriya. Sannan ya yi magana cewa yanzu za su fara aiki da wannan Police Trust Fund, wato asusun nan na musamman da aka samu wani tsohon Speto General na 'yan sanda Abba yana shugabancinsa. Kuma ga alama yanzu an tattara wasu abubuwa da watakil za su iya shiga cikinsa a yi wannan aiki da shi, kuma su tabbatar da cewa sabuwar dokar nan da aka yi ta 'yan sanda ta 2020 ta fara aiki a wannan lokacin, kuma ba za ta iya aiki ba idan ba a samu kayan aiki ba da na'urori na zamani wanda zai taimaka kamar yadda yake so ya ga ya yi garan bawul ga aikin ɗan sanda a Najeriya.
Rashin kuɗi, Alhaji Ibrahim, na gaba-gaba a jerin abubuwan da 'yan sanda ke ta kokawa, amma kuma dubban miliyon da ake basu da irin gudunmuwar da suke samu daga jihohi Wannan ba ganin rashin kyakkyawan jagoranci ko gudanar da waɗannan kuɗaɗe ko tabbatar da kuɗin da ake ba da na haƙoƙin 'yan sandan shina kai gare su? Kuma akwai bargurbi a cikin 'yan sandan da ake ɗauka su ma, akwai ma har irin badakalar da ake tafkawa gurin biyan albashi. Akwai 'yan sanda na boge dubban su a cikin wato tsare-tsaren biyan haƙoƙi na 'yan sanda. Wannan hanya ce da ake bana wadda Ado Muhammad ko da ya sauka bai dire akan binciken ya hana ko ya gano yadda ake wannan barna ba, domin kuɗaɗe da yawa na gwamnati na 'yan sanda suna zurarewa hannun ɗinsu 'yan tsiraru da ke kula da aikin biyan albashi na 'yan sandan Najeriya ko?
Akwai wayannan duk abubuwan nan suna nan. Iyaka dai da farko zan fara cewa dai muna wa shi Alkali Baba fatan alheri. Amma duk abubuwan nan da ya faɗa ba wasu abubuwa ne da ya faɗa wa'anda sababbi a fiye da wa'anda suka karɓi aikin a Inspector General na Police suka faɗa da sauransu. Fatan mu za mu yi mishi fatan alheri cewa ya yi wa'annan ayyuka. Amma sai ya fito ya tabbatar da cewa ya nuna misali a kan wa'annan bara gurbi da ɓata garin da ake da su, sannan kuma da ake da su a cikin 'yan sanda a yi wannan. Sannan duk kuɗaɗe kamar yadda ka faɗa Umar, inda gwamnoni suke karɓan kuɗaɗe, suke cire kuɗi daga jihohinsu da na ƙananan hukumomi ana sayawa a 'yan sanda motoci, da kuma kuɗaɗe da ya kamata a baiwa kowane ofishi na 'yan sanda, wato inda akwai DPO kenan, wanda za a ciyar da wanda aka kama sun ɗan yi laifi kafin a kai su kotu, da kuma kuɗaɗe da yawa da ya kamata a yi amfani da shi wajen a tafiyar da motoci ma da sayan batira da sauransu na 'yan sanda. An tabbatar cewa wayannan kuɗaɗe da aka saka a budget na 'yan sanda, kuɗin nan ya tafi wannan wajen. Amma duk abubuwan da ya faɗa haka ne, amma in ba a yi wayannan abubuwan ba, an nuna tsaro sosai a cikin 'yan sandan, an fitar da mutane wanda bai kamata suna ciki ba, to duka abin zai kare a turanci ne kawai. Babu abin da zai iya yi a ayyukan da yake, don abubuwa sun tafi sun lalace sun taɓarɓare a kan wajen tsaro. Saboda sannan kuma fatanmu shine gwamnati za ta bar 'yan sanda su ɗibi 'yan sanda. Don kwanaki kaga an samu rikici tsakanin Inspector General na 'yan sanda da hukumar a tarbiyyar da 'yan sanda, wato Police Service Commission. An samu shekaru ma kafin ma a ɗauki 'yan sanda 10,000 kawai. An samu wannan a mishkilan wanda har ina ganin ban san ko yanzu an ɗauke su ba. Sannan ga kuma maganan 'yan sanda na jihohi da ake so a kafa. Fatan mu yayi amfani da wannan domin a ƙarfafa yawan 'yan sanda.
Faruk, dokoki da ba a bi ko ba a aiwatarwa tsakanin 'yan sanda da hukumar da ke kula da rundunar 'yan sanda na gaba-gaba a jerin matsalolin da suka kawo tarnaƙi wurin ci gaba a kan ɓangaren aikin 'yan sanda, hatta da gudanar kuɗaɗe da ake kashe kuɗaɗe da dokokin da aka shimfiɗa da ƙarin girma da aka yi waɗansu 'yan sanda. Ana zargin kuɗi sun shiga, hanci da rashawa akan ba da ko a ƙara girma ko a ɗauki aiki kuma a waɗansu abubuwa ko canza wurin aiki da sauransu. Idan bai hito da waɗansu matakai na biyayya ga dokoki da sharuɗan aiki da hukumar 'yan kula da aikin 'yan sanda ba, in ba a daƙile wayanda aka ƙara ma girma ba bisa ƙa'ida, wayanda an san ƙarara ba su cancanta ba an ba su don galihu, don alfarma ko don ana zargin sun ba da kuɗaɗe, anya kana ganin zai wani canjin da zai yi tasiri a idon 'yan Najeriya, musamman gani da matsalar tsaro ta yi masa katutu a yanzu fiye da lokacin da shi kanshi Ado Muhammad ya anshi ragama shugabancin hukumar 'yan sanda?
To gaskiya dai tsari ko kuma runduna ta 'yan sanda runduna ce da take cike da wato dambarwa, wadda ba ƙaramin jajirtacce ne zai tabbatar da inganta da kuma alkinta wannan ɓangare ba, saboda wuri ne da ake zargi da ya ɗabi'antu da cin hanci da rashawa da sakaci a gudanar da aiki da kuma bawa bori kai ya hau a wasu lokuta da ke haddasa matsaloli na tsaro da matsaloli ma na gudanarwa, musamman ma akan sha'anin shugabanci. So tari irin waɗannan kalamai suna tasiri ne a lokacin da ake rantsar da duk masu kama aiki, amma daga bisani daga an shiga ma'aikata to sai fa harka ƙawance da gwamnatoci da hukumomi wadda kuma zai iya shashantar da waɗannan matsaloli da ake da su a ƙasa. A jan hankali da kuma bayanan da ka ɗauro a kai, dole ne ya zama da cewa ya jajirce domin ya duba darussa da Da suka faru da dukkanin wato waɗanda suka gabace shi a yadda suka gudanar da ayyukansu, wasu abubuwa ne suka ɗauko su suka yi nasarori a kai, sannan wasu abubuwa ne suka ɗauko su suka gaza kaiwa. To inda gizon ke saƙa shine rundunar 'yan sanda dole sai ka yaƙi waɗannan matsaloli na cin hanci da rashin gudanar da aiki yadda ya kamata. To ta ina aka fara? Dole ne sai ya zama da cewa ya nuna darasi akan na kusa da shi tukuna, wadda su ma ana zargin su da badakaloli, wadda lokaci ba zai bar mu bayyana irin badakaloli da aka ɗauko su jihohi da jihohi na waɗanda suke shugabanci a rundunar 'yan sanda ba. Sannan kuma a ɗauko batu na inganta shi kanshi kayan aiki na zamani. Sannan kuma a ɗauko batu na ɗaukan zaratan waɗanda suka cancanta aiki, ba irin matsalolin da muka ji a kwanakin baya, waɗansu sai da suka biya kuɗaɗe da suka kai naira 700,000 aka ɗauke su aiki ba, sai an biya wasu kuɗaɗe sannan a yi ƙarin girma. Sannan kuma waɗanda ma suka biya waɗannan kuɗaɗe don samu aikin ba a ba wasu su ba ma, kuma ana tuhumarsu akan sun ba da kuɗi. Kaga duka waɗannan matsaloli ne da dole idan bai gyara a kansu ba, bai tauna tsakuwa ba domin aya ta ji tsoro, babu yadda za a kai, za a yi ta tarika ne da ba da umarni ba tare da an ɗauki mataki a kai ba. Zan iya tunawa akwai sifetan 'yan sandan da ya taɓa ba da umarni duk a Najeriya 'yan sanda su cire shingayen bincike, domin a nan ne ake zargin ƙananan 'yan sanda da karɓar na goro da haska fitila da gaida masu ɗan hannu da shuni a ce a ba mu na batir. Sai ya zamana babu wani kataɓus da wannan umarni ya yi. To kaga idan ba a bi ana gani, ba a kai samaman leƙen asiri a gano suwa suke bin aikin yadda ya kamata, to za a yi ta ƙulli ne gaba bayana warwarewa.
Malam Nasiru, ba mu ji sabon Safeto General Usman Alkali Baba ya fito fili ya yi magana akan cin hanci da rashawa da yake ci gaba da yawa rundunoni ko hukumomin 'yan sanda katutu ba. In bai yaƙi cin hanci da rashawa ba, anya akwai wani aikin da zai yi tasiri, tun da watakila biyan haƙoƙin ma'aikatansa waɗanda ke kan tituna, waɗanda ke yankuna daban-daban, shine zai ba su ƙarfin gwiwa na ƙyamatar neman na goro hannun mutane? Idan kuɗaɗen da ake badawa ko haƙoƙin 'yan sanda bai kai gare su, akwai da za a yi ko a yaƙi cin hanci da rashawa a ɓangaren aikin 'yan sanda a cikin Najeriya?
To shi dai da ya shigo ya ce zai yi ƙoƙari ya aiki da wannan Police Trust Fund, wato inda ake tara kuɗaɗe na 'yan sanda domin tabbatar da cewa an biya haƙƙoƙin mutanen da suke aiki. To kaga idan har ba a biya haƙƙin mutane ba, albashinsu yana makara, allowances ɗinsu ba a ba su da sauransu, ba za ka iya hana su cin hanci ba. Kuma wannan ne hanyar da ya sa suke ta yi suna cin hancin, ba wanda zai iya tsawatan musu. Amma muddin za a gyara musu albashi, gwamnati za ta fito da wannan tsarin da aka yi na cewa ga sabon tsarin albashin 'yan sanda wanda aka yi wajen shekara 5 da suka wuce, har yanzu ba a fara tabbatar da ko kuma gudanar da wannan sabon tsarin albashin ba. To idan ba a yi haka ba, har yau dai muna nan gidan jiya. Aikin da wuya ya ci gaba, da wuya ya nasara akan abubuwan da ya sa a gaba, matsawar ba a yaƙi cin hanci da rashawa a cikin harkar 'yan sanda ba.
Malam Ibrahim da su, wato tsari na zamani na biyan albashi da allowance allowance, har yanzu ana ganin cewa ba a tabbatar da shi ba a ɓangaren 'yan sanda. Akwai wasu lokutan da kuɗi sai sun shiga hannu kafin su kai gurin inda ya kamata. Sannan kamar da muka yi a lokutan baya, mun ba da bayan da ke nuna cewar akwai 'yan sanda na bogi, akwai masu sata dubban miliyoyi daga wato asusun 'yan sanda da sunan biyan albashi. Yadda gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatin jihohi da ma na ƙananan hukumomi aka samu ma'aikata na boge, wato wanda ake cewa ghost workers a turance, akwai su a cikin aikin 'yan sanda, kuma miliyoyi ake hasara kowane wata. Idan ba ɗinke wannan barka aka gano inda suke wannan aka hukunta su ba, kuma allowance na duk 'yan sanda a bi hanyar zamani ta yanar gizo a riƙa sa mutane 'yan sanda kuɗaɗen su kai tsaye na allowance ba tare da an aika ma kwamishina ko DPO domin a biya ba. Anya rashin amfani da hanyoyin zamani na wurin biyan haƙoƙi da albashi ba shi ne dalilin da yake ba da dama ana wandaƙa da kuɗaɗe da haƙoƙin 'yan sanda ba, wanda ke hana a yaƙi cin hanci da rashawa?
To wannan abubuwa da muke ta faɗa da ka faɗa, Kamar muna kafawa shi sabon Inspector General Police, shi Alkali Baba, wato tsari ne na abubuwan da ya faɗa da kuma wanda mu muka hanga ko muka ji a labarin, domin ya bi wa'annan hanyoyi sau da kafa don a tabbatar da cewa an cimma burin abin da aka sa aka kawo shi ya zama Inspector General. Muna abin da za mu yi la'akari da shi fa, shekarar shi Alkali Baban nan shekara 58 ne da aihuwa. Wato a tsarace na gwamnati zai yi shekara 2 ne kawai kafin a cimma buri. Kuma ni ina ganin cewa a cikin shekara 2 nan zai iya kawo sauyi, saboda idan ya yi abubuwan da ya kamata a yi din, musamman ma hanyoyi na cin hanci da rashawan nan da ake ta yi, ya koda kashi 50 a cikin 100 'yan sandan Najeriya suka yi aiki, wallahi ƙasar kanta gabaki ɗaya za ta gyaru. So wannan cin hanci da rashawa shine babban, dole ne ya tsayar da zarge-zargen da ake cewa akwai kuɗaɗe da ake tattarowa tun daga ƙasa har zuwa sama wanda ana kaiwa Inspector General. Wannan zargi ne, ba wai na tabbatar da shi ba ne, ake ana kaiwa Inspector General Police. Wannan kuma zargi ya daɗe ana yin shi, kuma ba wanda ya taɓa fitowa ya kare ya ce ƙarya ne ba a yi. So idan shi wannan sabon Inspector General ya yi ƙoƙari ya yi irin wayannan abubuwan, aka tabbatar da cewa 'yan sanda suna aikin da ya kamata su yi aiki, a kamar yadda aka tsayar da wayancan 'yan SARS din da sauransu, to ina ganin za a cimma burin abin da muka sa gaba.
A yan Faruk, wannan yunkuri da na ga ana ta yi kwanan nan na kama ƙwayoyi, ko dai cikin motocin safa-safa ko a gonaki inda ake shuka wiwi, da masu shiga burtu da kai kayan ayaba ko wato abarba, ana ɓoye ƙwayoyi kuma ana bankaɗowa, ya ƙara tona asirin tsananin ɓarnar da ƙwayoyi suke yi a cikin ƙasar Najeriya, musamman arewa. Domin dama an daɗe an yi tarurruka, an yi kwamitoci na a yaƙi maganar sha da baza da saida na ƙwayoyi a cikin ƙasa. Amma matsalar fa tana tana ƙara haɓaka na shaye-shayen ƙwayoyi daga rukunan mutane, babu yaro ba babba ba mace ba namiji.
To ai wannan matsala ta fito ne a daidai lokacin da shi kanshi wadda aka naɗa ya shugabanci hukumar da ke daƙile wato sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA, wato shi Janar Buba Marwa. A da a baya hukumar ana ganin kamar ba ta kataɓus saboda ba a jin irin waɗannan labaran ma a kafafen yada labarai. Har ana ganin kamar akwai karanci na ma'aikata da farko, ana ganin akwai karanci na kasafin kuɗi, ƙarancin makamai, saboda duk masu mu'amala da waɗannan ƙwayoyin a lokuta daban-daban, masu safara, masu wato ainihin su kansu masu sarrafa ƙwayoyin suna amfani da miyagun makamai a yayin da suke ƙoƙarin wucewa da muggan ƙwayoyin domin kare kansu daga irin waɗannan jami'ai. To matsalar bata tashi fita ba sai a lokacin da shi Buba Marwa ya zama shugaban wannan hukuma, sannan aka fara ma gano irin girman ɓannan da zaka ga an gano gonar tabar wiwi ta miliyoyin kuɗi. Baya ga magana tabar wiwi, hatta hodar iblis nan wadda zaka ga a Sokoto, tsakanin kan iyakan Sokoto zuwa Nijar, an kama wani wadda shi ya yi ƙoƙarin hayewa da hodar iblis ta kusan biliyan 1 da aka bayyana, wadda kuma ya amfani da sunan wani Bahaushe, wadda daga bisani aka yi bincike aka gano wato kabila Ibo ne. Wadda kuma da sai dai ka ga rahotanni daga ƙasashen waje, irin waɗannan al'ummomi da ake zargi suke safaran ƙwayoyin su ake kamawa a waɗancan ƙasashe na waje. Da labaran duka a ƙasashen waje kake ji, to amma waɗannan labarai suna ta bayyanuwa a Najeriya. Kwanan nan aka kama wannan mota ta ɗauke da abarba daga Edo, ta kama hanyar shiga Bauchi, kaɗan ya rage ta shiga Bauchi. Kuma abu ne wadda an loda abarba daga sama, daga ƙasa kuma an jibge kayan wiwi ne cike da motar. Irin waɗannan kame a Edon an yi su sun fa ƙirga na kama gonan wiwi da kama duk irin waɗannan ƙwayoyi da ba su halatta ba a yi amfani da su. To kaga hukunci yanzu ya rage, domin matsalolin biyu ne, ba matsalar kamawa ba ne, matsalar hukunci ne. Yanzu inda za a ɗau wannan magana a kai kotu, ana zargin wasu daga cikin lauyoyi da alkalai za su iya ba da wato Ko beli ko kuma a saki waɗanda aka hukunci, aka ɗore, aka kama da laifin irin waɗannan harkar ƙwayoyi. Inda akwai laifi da ya daidai da laifin masu mu'amala da makamai, to ina ganin hanyar da za a rabu da matsalar ƙwayoyi sun kamo kenan, ba wai maganar kame kawai ba.
Malam Nasiru, tsananin safarar ƙwayoyi da sha ma amfani da su da hoda iblis irin su koken ɗin nan, manya-manyan miyagun abubuwan da ake sha, ya daɗe yana wato kawo matsala a cikin Najeriya. Amma har yanzu ga alama ba a yi nasarar daƙile matsalar shaye-shayen ba ma, bayan gashi raba ta kuma tana ci gaba da haɓaka, ko da yake yanzu ana ta samun rahotannin kame da jami'an da ke da alhakin hana safarar su suke yi a yanzu ko?
Kwarai da gaske, domin idan ka dubi a duniya gaba ɗaya kaf, in ka gwada da yadda ake a Najeriya, wato an ce a halin yanzu kashi 15% na baligai a Najeriya suna amfani da miyagun ƙwayoyi. Kashi 15 ɗin nan, abin da zai baka mamaki shine ana maganan mutum miliyan 14 suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Amma a duniya in aka duba hasafin da kasafin da aka yi, za a ga kashi 5.6% na irin waɗannan mutanen suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To kaga na Najeriya ya ninka na duniya ma har sau uku wajen ta'ammali da miyagun ƙwayoyi kenan. Abin da yake gaban Buba Marwa, wanda ya zo da ƙwazo na yana so ya aiki, to akwai matsala. Na shiga ofishin nan na ga yadda yake, yadda ka san gidan kurkuku haka shi ita kanta headquarter NDLEA ta koma, ba a kula da ita. Akwai buƙatar sama wannan wuri kuɗaɗe masu daɗi waɗanda za a yi amfani da su, na ɗaya dai wajen sama su ma'aikatan makamai da kuma na'urori, saboda yanzu ka ga magana nan da El Faruk yake na cewa an kama wannan motoci za su shiga Bauchi, watakila da hannunsu suka yi aiki. Amma da kayan aiki, na'urori irin na zamani, kafin motar ma ta zo za su sunsuno su ji cewa akwai irin waɗannan abubuwan. Kuma kama a kama mota ɗaya, ina tabbatar ma mota 10 ta wuce da irin waɗannan abubuwan ba a kama su ba. To akwai buƙatar a sake ƙarfafa wannan ma'aikatar, tunda an samu jajirtaccen mutum wanda yake so ya aikin. Kuma harkar ƙwayan nan fa, duka wasu abubuwa na laifuffuka da wannan ta'addancin da ake da harkar sace mutane duka tana da ta'ammali da ƙwayoyin nan, saboda dukkan irin waɗannan mutanen sai sun sha ƙwayoyi suke zuwa su yi harkar Boko Haram, sai sun sha ƙwayoyi suke zuwa su kwashe mata su yi musu fyaɗe, sai sun sha ƙwayoyi suke shiga su zama 'yan bindigar daji. To kaga kuwa wannan abun yana buƙatar gwamnati dukkan abin da za ta yi na kasafi na wajen tsaro a shigo da wannan harkar a cikin harkar tsaro ita ma, saboda tana da barazana ƙwarai kan harkar tsaron Najeriya.
Malam Ibrahim Dasuki, na ga a bayanan da mai ba da shawara kan sha'anin tsaro Janar Muhammad Monguno ya yi a kan shaye-shayen ƙwayoyi, ya yi danganta shaye-shayen ƙwayoyi da tsananin taɓarɓarewar tsaro. Don haka ake ganin cewa kamar gwamnati za ta fito da wani tsari ne ko waɗansu hanyoyi da za a yaƙi shaye-shayen ƙwayoyi, domin kamar da Malam Nasiru yake cewa, da wuya ka ga mutum ya kama wuyan mutum ya yanka in ba ya sha ƙwayoyi ba. Da wuya ka kama ƙananan yara mata ka ce za ka yi musu fyaɗe ka sace su in ba an sha ƙwayoyi ba. Kuma irin wuraren da jami'an tsaro, musamman sojoji masu kai hare-hare a dabar 'yan ƙungiyar Boko Haram ko 'yan ta'adda, ana samun ƙwayoyi miyagu da wanda ke nuna cewa da ƙwayoyi ne suke aiki suna aikata miyagun laifuka. Akwai ta ƙwaya ma da aka ce idan suka shata, kamar a lokacin kome suna iya yi, ba su shakka komi, ba su ganin ba su da tsoro, ba su da imani. Shin akwai wani abu da ya kamata gwamnati ta yi domin bayan inganta hukumar nan ta NDLEA ga misali, a yi wani tsarin da jihohi da ƙananan hukumomi za su wani haɓasa na ƙoƙarin bankaɗo ta'adi da masu yin wannan mugun aiki na sai da ƙwayoyi da ma amfani da su?
Eh to, saboda halin da muka shiga yanzu, Wato dokoki da suka shafi sarrafawa, sayarwa da sauransu na ƙwayoyin, banda ma magana masu sha, su ya kamata a ƙarfafa su, a kawo tsaurorin matakai da ya kamata a ɗauka domin a hukunta na ɗaya wanda ya shigo da ita, da wanda ya sayar da ita, da wanda ya sha, da duka sauransu, a kama su, a hukunta su mai tsanani, domin a sa a ga a yi misali da irinsu. Tun da General Buba Marwa ya shigo kan wannan harka ta maganan sarrafawan ƙwayoyi, gaskiya ya yi rawar gani, saboda kuɗaɗe da yawan ƙwayoyi da ganye, wato Indian hemp, da aka dinga kakkamawa da sauransu, har ya wuce ma misalin da ya kamata a yi. So kaga shi ma yana ta ƙoƙarin shi, zai ci Allah ya saka mishi da alheri. Har ma ya kai sai da yake har 'yan siyasa duk ya kasance ma an aka samu wani ɗan siyasa, duk wanda ya nuna cewa yana so ya tsaya zaɓe, a kai shi gaban hukuma, a tuhume shi, a tabbatar da cewa baya shan ƙwaya ko kuma bai taɓa shan ƙwaya ba da sauransu, kafin ma a bar shi ya tsaya zaɓe. So dokokin za a duba, in ba haka ba duk za ka samu 'yan sa kan bil'adama ɗin nan masu cewa ana hukunta mutane, ana zalunta mutane, duk za su zo su birkita mana a abubuwan mu a ƙasar nan akan wayannan mutanen. So dole sai an gyara dokoki.
Amma El Faruk, in babu hukunci ko babu kotuna na musamman da za su riƙa hukunta masu safara da sha da yin wasu abubuwa na ƙwayoyin nan, anya za a ga tasirin aikin wannan hukumar? Din da yanzu ma ba a tsoron hukuma, ba a tsoron shari'a, ko an gabatar da mutum ana iya ba da hanci, ko ana iya hana ma a yi shari'a da gaske?
Ƙwarai kuwa, dokoki da hukunci masu tsauri suna da tasiri, to amma matsalar a ina za a yi? Inda za a yin kusan wuri ne dama da yake tattare da shari'o'i wadda ba a kammala su ba, kullum je ka dawo, ya zama da cewa ma waɗanda suke zaman jiran shari'a a gidan yari su suka kuma masu laifin da aka tabbatar da su yawa. To dole ne a samar da kotuna na musamman masu zaman kansu ga wannan hukuma domin gaggauta shari'o'i, sannan kuma a samar da alƙalai waɗanda suke da tarihin gaskiya a rayuwarsu wajen gudanar da aikinsu, tunda bincike kan nuna tsarin gudanar da shari'an alƙali a matsayinsa na wanda yake da gaskiya a lokacin da yake aikinsa, tun daga matakinsa na lauya ko kuma matakinsa na farko. Wannan kenan. Sannan magana da Malam Nasiru ya yi a kai, akwai ƙarancin ma'aikata a wannan hukuma, baya ga rashin kyau da tsari na wannan hukuma, baya ga kuma buƙata ta irin motoci masu mahimmanci da silke, domin su kansu ma'aikatan suna fuskantar ƙalubale. Duk da daga cikin wasu daga cikin ma'aikatan ana zargin su suma da wato bawa bori kai ya hau. Zargin farko, wasu ana zargin su da su ma suna shan ƙwayoyin, shi yasa suke gane mashayanta daga fuska, daga baki, ko daga ido, ko daga hannu, duka suna ganewa. Wasu kuma ƙwarewa ce ta aiki yake sa a gane wannan. Sannan kuma zargi na biyu shine ƙwayoyin da aka kama, ko taba da wiwi ko kuma hodar iblis, a madadin a ƙona ko kuma a binne ya lalace, sai a zagaya ta bayan fage a je a siyar ga wasu rukunin wasu 'yan kasuwa waɗanda su ma za su samu kuɗin shiga. To ya kamata doka ta fara a gida, ya zama na su kansu wadda shi Buba Marwa yana da dama da izini da dokar da zai iya hukunta su kansu ma'aikatan, ya zama ya fara hukunta ma'aikatansa, ya yi tankaɗe da rairaya na gano suwa za su masa aikinsa. Sannan buƙata ta biyan buƙata ta ɓangaren gwamnati, ya zama na a sa wa wannan hukuma kuɗi domin daƙile sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, daƙile rabin matsalar tsaro ne a Najeriya.
To da wannan jawabi na Umar El Faruk Ahmed muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar. A madadin shi da kuma Ibrahim Dasuki na Kande da Malam Nasu Zaharuddin da suka taya ni gabatar da shirin, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da safiya.